Alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da uba babban jarumi a masana'antar Kannywood daga jihar Plateau. Kada kuma tsako ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu dai da dawowa. Babban jarumi ne, yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood daga jihar Plateau. Kowa na tabbatar idan kuka kalli fuskan shi za ku gane kowa ya shi. Ɗan Asabe Olala. Barka da zuwa.
Yawa jiya sannu dai.
Mun gode sosai da amsa gayyatar mu.
Madalla ba
To, menene cikakken sunan Ɗan Asabe? Sannan kuma menene ma'anan Olala?
To, cikakken sunana shine Alhaji Ɗan Asabe Garba, wanda aka fi wa laƙabi da Ulala. Abin da ake nufi da Ulala kalma ce da na same ta lokacin na makaranta, wato ina Teachers College Jos. Ulala tana nufin wato fitaccen mutum ko kuma abun mamaki. Abun mamaki shine Ulala.
Okay.
Da kalmar Faransanci.
Haka ne. To, muna so ka ba mu labari yadda ka yi ka shiga harkar fim.
To, yanda aka yi na shiga harkar fim shine tun daga makarantar dare muna yin tamsiliya lokacin Maulidi. Bayan na gama primary school na tafi Teachers College, kuma sai na samu muna da drama club. To drama club nan tunda ina da ra'ayin yin wasannin haka, sai ya zama ina yin acting a drama club. Daga nan na samu ra'ayin yin wasan Hausa.
Shigar ka Kannywood, yanda ka yi tunaninta kafin ka shiga, haka ka same ta ko saɓanin haka?
Gaskiya na same ta saɓanin haka yanzu. Ba kamar yadda na same ta a farko lokacin da na shiga ba.
To menene bambancin su?
Bambancin su shine a lokacin da na shiga abubuwa suna da sauƙi. Fina-finai ana yin su kusan kowane sati ko sati biyu sai ka ga fim ma sun maka yawa, za ka samu guda uku ko huɗu, ka rasa ma wanne za ka ji. Amma yanzu sai kai wata ɗaya, wata biyu, wata uku ma ba a kira ka wani aikin ba. To bambancin kenan.
Menene yake kawo wannan rashin samun aiki a tunaninka?
To a tunanina abin da ya kawo rashin aikin, furodusoshin yanzu ba su da jari saboda an koma mai dogon zango. Lokacin da ake yin kaset har haɗa hannu ana iya yi a yi aikin. Amma yanzu da koma mai dogon zango sai ya zama kana da jari sosai saboda wahalarsa da kuma kashe-kashen kuɗin da ake yi fiye da da. Wannan shine.
Lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood, kowa yakan fuskanci wasu ƙalubale. Kai menene abin da ka fuskanta lokacin da ka shigo wannan harka?
To ƙalubalen da na fuskanta shine 'ya'yana da 'yan uwana sun nuna ba sa son in yi wannan harka saboda suna ganin kaman ko zan iya ja musu abin kunya ko magana. To ba dai dan sun ba dai na ci gaba da yi har kuma na zo ya zama jikina, ya zama sana'ata, ya zama kuma tana ɗaya daga cikin sana'ar da nake riƙe su, biya musu makaranta da sauransu, kuma sai suka ɗan sauka. Amma da sharaɗin kar in yadda in yi acting guda biyu, kar in fito a role ɗin ɗan daudu, kar in fito a role ɗin kwarto. To wannan shine abin da zuri'a ta suka kafa min doka, wanda ina kiyayewa har yanzu.
Kuma har yanzu babu wanda ya zo maka da irin script haka?
A'a, babu.
Yanzu misali a kawo maka script sai a baka kuɗi, a nuna maka cewa za a baka kuɗi sosai, za ka iya ka ajiye wannan alƙawarin?
To gaskiya alƙawarinmu da su kenan, zai ƙoƙarin in haƙura riƙe alƙawarinmu da su.
A yanzu misali a shigowanka harkar fim, kamar za ka iya ka faɗa mana iya fina-finan da ka yi zuwa yanzu?
Wallahi ban isa ba. Da manyan jaruman an yi hira da su aka ce fina-finai nawa kai, sai mutum ce bai sani ba, na ɗauka wasa ne. Lokacin da ake yin kaset, duk fim ɗin da na fita zan sai kaset ɗayan ajiye.
Ajiye.
To sai da aka ƙure sani na, ya zama wani fim ɗin ma zai fita ban sani ba.
Baka sani.
Banda ƙanana ƙanana irin na jingles da bidiyo da sauransu, sai zama kuma ban isa in sani ba, sai dai wasu daga ciki.
Da yanzu za a baka shugabanci a Kannywood. Amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, za mu je mu dawo. Jama'a, barkanmu da dawowa. A yanzu idan har aka ɗauki shugabanci aka baka a hannu, wace matsala za ka fara gyarawa a masana'antar Kannywood? Ta ina za ka fara?
To, idan aka bani shugabancin Kannywood, zan fara ƙoƙarin in haɗa kan mutane. Domin gaskiyar al'amari muna da matsaloli na rashin haɗin kai da ƙiƙi juna. Abin da zan yi ƙoƙari in gani kenan na farko, wanda na san suna da matsala, in yi ƙoƙarin yi musu sulhu. Na biyu kuma in yi ƙoƙarin ga ta ina zan samu kuɗi a jikin gwamnati ko kuma hannun masu hannu da shuni a bunƙasa harkar, ya zama kamar yadda na faɗa daga baya, a ƙarancin aikin yana faruwa yanzu, ga ta ina zan bunƙasa harkar a dinga yin fina-finan a kan kari.
Amma yadda ka faɗa ka ce za ka nemo masu kamar investors kenan ka yi magana a kai. Yawancin mutane suna ganin kamar wannan masana'anta ba masana'anta ba ne ba da mutum zai shiga ya kashe kuɗin shi. Ya za ka yi kai convincing ɗin su cewa wannan masana'anta tana da albarka, kuma idan ka saka jarinka a ciki za ka iya samun riba?
To, zan yi musu misali da mutanen da suka ci gaba a harkar da kuma yadda ake samun riba da yadda harkar take karɓuwa kusan gidan kowa. Duk wani mai hannu da shuni za ka ga matan shi da 'ya'yan shi da sauran jama'a suna sha'awar harkokin aikin da muke yi. To turu wannan na ganin zan iya convincing ɗin shi cewa idan ya sa hannun shi ba zai ji kunya ba. In ya sa hannun jari ba za a ji kunya ba, abin da ya dace na samun riba duk za a yi shi. Ina ganin ta haka zan iya jawo hankalinsa.
Yanzu misali, yawanci aktoci ko mawaƙa idan kana hira da su zaka ji mutum ya ce ai wane ne ya riƙe hannuna ya kawo ni masana'antar Kannywood. Waye ya riƙe hannunka ya kawo ka masana'antar Kannywood?
To, wanda ya kawo ni wannan masana'anta shine Siraji Abdullahi, wanda aka fi sani da Action Director. Shi director ne a Jos. A wata rana na je gurin shi, na samu suna shooting film. Sai na tsaya, sai na ce mishi, kai, ina da experience na acting tun daga school, ya za a yin shigo na harka? Sai dariya ce, za ka iya yin harkar nan kwan ka shige ta za ta karɓe ka. Za ka iya yin boka, za ka iya yin malam, za ka iya yin alhajin falo, za ka iya yin uba. Sai na ce, to ta ya za a yi in zo mu ringa tafiya? Sai na zo na fara bin shi haka a yau da gobe, yau da gobe, kuma yau gashi cikin yardar Allah wannan harka tana ɗaya daga cikin manyan sana'o'in da nake alfahari da su a yanzu.
Bayan harkar fina-finan Hausa, kana da wata sana'ar da kake yi?
Eh, ina da sana'ar da nake yi kuma a jikin fim ɗin na same ta. Wato ina da shago, ina ba da hayan kaya, costume da props, kayayyakin ado na zamani da sauransu. Sannan masu biki suna zuwa su karɓi kayan Fulani, masu Igbo Day, Yoruba Day, duk ina da wannan kayan a shagona. Kayayyakin da suka ɓata na gargajiya na da, in ka zo shagona za ka same su, irin su shantu, kalangu, barankaci da irin wani abubuwa na da, duk ina ƙoƙarin tanade su a shagona.
Masha Allah.
To wannan harkar har sau da yawa ma na fi so ka karɓi kaya a wajena da ka kira ni ma aikin fim ɗin.
Haka.
Saboda ina cazan kuɗi mai yawa a harkar costume da sauransu da props fiye da acting ɗin.
A harkar costume. Masha Allah. Waye ka fi so a haɗa ka acting da shi a maza jarumai da mata jarumai?
To, a gaskiyar al'amari ina so haɗa ni aiki da Ali, kuma ina so haɗa ni aiki da Adamu. Idan muka haɗu da su muna ba da ina jin daɗi sosai. In zage tunda ina ganin manyan jarumai ne su, in yi ƙoƙari in ga cewa lalle ba su mun bulala ba, ko kuma ni in yi ƙoƙarin yi musu bulala.
Na gane.
Wannan shi ne.
Masha Allah.
A mata kuma A yara matasa ina son aiki da Rahama Sadau. Ina son kuma aiki da wata yarinya a Jos sabuwar zuwa da ake ce mata Shalele. To Shalele in ka faɗi kalma ɗaya za ta gama biyu ko uku, sai zama tana ƙara maka ilimi ne a aikin. Sabuwar jaruma ce, ba nisa ta ba, amma Allah mata basira. Ina son aiki da wannan yara mutane biyun nan.
Masha Allah. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, misali, kafin ka shiga harkar fim, kana kallon fina-finai da na gida Najeriya da na waje. Waye jaruminka wanda kake kalla kake so ka kwaikwaye shi ka zama kaman shi?
Wato kafin fara harkar fina-finan nan, jarumin da na fi ba da hankali a kansa nake kwaikwayon abubuwan da yake kusan har yanzu shine marigayi Alhaji Kasimu Yero, wanda ake ce mishi Karambana. To shine role model ɗina, shi nake satan abubuwan da yake yi.
Masha Allah. Wasu abubuwa ne kake ɗauka daga Kasimu Yero?
Abin da nake kwaikwaya wajen Kasimu Yero shine izza da nuna isa. Idan na fito a Alaji, na fito a Alhajin Falo, ina nuna izza da nuna isa. Sannan kuma idan aka bar role ɗin faɗa ko masifa, shi ma ina koya daga gare shi. Duk a wurin shi na sassaci wayannan abubuwan da nake yi.
Masha Allah. Yanzu misali da a ce sababbin yara da suke tasowa suna so a ba su shawara, ka ba su shawara, suna so su shiga harkar fim, me za ka iya ce musu?
To abin da zan gaya musu shine harkar fim tana da daɗi, tana da wuya. Yaran zamani idan sun shigo harkar fim suna so daga zuwa su ɗaukaka a san su. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan musu nuni a kai, sai ka yi haƙuri, ka bi a hankali. Matasa suna da ƙalubale fiye da mu iyaye, saboda a industry za ka samu matasa sun fi kowa yawa. Amma dattawa sai ki ga da Kano ɗin da Kaduna da Jos kwata-kwata mu tsiraru ne. A Jos ɗin ma iyaye ba mu wuce mutum 10 ba. Duk da ma Baba Karkuzu ya tsufa ya daina, yanzu mu 9 kenan. To ina ba su haƙuri cewa idan ka shigo matashi ne, ka shigo ƙwatar jesi, sai ka fa hankali kafin ka ƙwaci matsayi. Amma in dattijo yana shigowa, in Allah dan yana da basira, ɗaya biyu uku sai kiga an fara kiran shi aiki. Sannan kuma ina gaya musu cewa ba kuɗi za ka nuna ka zo nema ba. A'a, a dinga aikin da kai. Idan ana aikin da kai, kuɗin zai biyo ka. In fuskar ka ta fita aka santa, to kuma za a fara neman ka ana baka kuɗi. Amma daga zuwa yaron zai ce nawa za a bani, in ba za gama abin da za a bani ba, ba zan yi ba. Ko kuma fara ce an bani wahala, dan abin da aka bani bai taka kara ya karya ba. Wannan yana jan matasa baya a harkar fina-finai.
Wani irin kuskure ne ka taɓa yi wanda ba za ka iya mayar da hannu agogo baya ba? Wanda misali da za a baka dama ka gyara, da ka koma baya ka gyara.
A fim ɗin kenan?
A rayuwa.
Eh to, a rayuwata gaskiya kuskuren da na yi shine wani amini na yana da sarauta, sai ya ce zai bani sarauta. Sai da na kashe kuɗi na tara mutane. Ranar naɗin dama da yashi bikin yashi ake yi, sai ya zo ya ce a'a, sai aka yi mata naɗi, ni kuma bai mun ba. Gashi kuma na tara mutane sama da mutane nawa, yan fim ne, yan uwana, kaza kaza kaza. To wannan abu ba abin da ya fi mun kuskure ko baƙin ciki a rayuwa ta irin wannan abu.
Zafi. Babban burinka a Kannywood?
Babban burina a Kannywood shine ni ma a ce na zama babba sosai. Alheri ina samu an ga na zama babba sosai a harkar, ana ayyuka da ni akan kari, ya zama kamar yadda na gaya miki a baya, aiki su dinga cakuɓe mun, ba na ɗaya kuma sai an ɗauki wani lokaci in sake yi ba. Ba na sa kan na so ni ma ce kusan kullum sati ɗaya, sati biyu, sati uku ina aiki. Duk da dai ina English film ma, wani sa'in ban samu na gefen Hausan ba, ina samun English film ina zuwa.
Yanzu misali, a cikin iyaye mata waɗanda suke fitowa a uwa, wace ce kake tunani Idan aka haɗa ka da ita a matsayin mata kake jin daɗin aiki da ita?
To, a nan Kano ina so haɗan da Ladidi Fage, don an haɗa ni aiki da ita ina jin daɗi.
To jama'a, za mu je mu dawo. Barka da dawowa jama'a. To, muna sauraron ka.
To, a Jos kuma wacce na fi so haɗa da ita iyaye ita ce Murja Mangu.
To.
Eh, ina jin daɗin aiki da su sosai.
To yanzu ga Ladidi Fage ga Murja Mangu. Idan za a ce maka ka zaɓi ɗaya daga ciki ka aura, wace ce za ka zaɓa?
To, zan zaɓi Ladidi Fage. Abin da yasa zan zaɓi Ladidi Fage, saboda gaskiya ni dattijo ne mai ba mai budurwar zuciya ba. Ko aure zan yi, na son aure dattijuwa daidai da ni, daidai ruwa daidai gari. Murja Mangu tana da ɗan ƙarancin shekaru, jiki ne kawai amma shekarun ta baya. Amma Ladidi ita ce daidai matar aure na.
To, momi, ki fa shirya mu fito. Za mu kawo sadaki. Wace nasara ka yi a Kannywood da kake alfahari da shi a yau?
To, nasarar da na yi a Kannywood nake alfahari da ta shine duk garin da na je an san ni. Misali, mun taɓa zuwa taron siyasa Kaduna, na haɗu da tsohon gwamnan jihar Kaduna Ahmed Makarfi. Mun shiga falonsa, daga zuwa ya nuna ni ya ce na san wannan alhajin. To wannan abu ya mun daɗi ba kaɗan ba.
Masha Allah.
Sai ce mun kwana biyu bana ganin fina-finan ka, yaya? Sai na ce ranka ya daɗe, muna kan yi. To sai ya zama ina alfahari da wannan abubuwan, duk garin da na je ina da wanda suka sani, ni ba baƙo ba ne, ma masauki nake nema zan samu wanda za su sauke ni.
Alhamdulillah. Yanzu a roles da ka yi playing a Kannywood ko kuma a kudu, saboda ka yi maganar cewa kana English film. A duk wa'annan roles ɗin, wani role ne idan aka baka kana playing zaka ji kamar kai ne, halinka ne ake faɗa?
Gaskiya role da na fi yin ji daɗi shine na faɗa ko na masifa. Zan ji da gaske nake yi kamar faɗan ake yi da ni.
Mafaɗaci ne kai?
Gaskiya na fi jin daɗin role ɗin faɗa ko masifa.
Amma dai ba halinka ba ne ba, ko kuma dai yana tafiya daidai ne?
To gaskiya mata na suna cewa faɗa na acting na faɗa abin da nake yi a gida haka nake yi. Haka suka ce.
Masha Allah. Menene abin da ya fi ɓata maka rai a rayuwa?
Wato abin da ya fi ɓata min rai shine disappointment. Mu yi alƙawari da kai ka saɓa. Wannan abin yana ci min rai sosai. Shine abin da ya fi ɓata min rai cikin sauri.
So ka faɗa mana abin da yake ɓata maka rai. Muna so mu sani menene yake faranta maka rai?
Abin da ya fi faranta min rai shine in ga baƙi sun zo musamman dan ni, ko mutum ya je gida na ce ya zo ya gaishe ni ban san shi ba, ko ya tare na hanya ce zai ɗauki hoto da ni, wannan abu yana faranta min rai sosai.
Alhamdulillah.
Wallahi.
So yanzu misali a cikin abincin da muke da shi a arewa, wani abinci ne idan aka dafa maka kake jin daɗi, kake farin ciki, ka ci ka ƙoshi ka ji eh ka ƙoshi ka ji daɗin wannan abinci?
Shinkafa da wake da mai da yaji.
Wannan shinkafa da mai da yaji akwai farin jini. To, abokananka a cikin masana'antar Kannywood, makusantanka mutum biyu.
To, akwai Sani Ranjit, shine babban amini na a industry, sai kuma Muhammad Ibrahim. Wayannan su ne aminai na, ina so ko aiki zan fita ya zama da su za mu fita.
Da Muhammad Ibrahim da Sani Ranjit, ka zaɓan mana mutum ɗaya a cikinsu.
Hajiya kin haɗa karo, amma dai kaɗa ya fushi. Zan zaɓi Sani Ranjit saboda shi ba yadda za mu yi kwana ɗaya biyu ba ma tare.
To faɗa min abu uku da za ka iya ka faɗa akan halayyan shi.
To, shi Sani Ranjit kusan mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne mai sanya ga ya samu harka ya ja ni, kuma mutum ne da baya so ya ga fushina. Na gefen Sani Ranjit kenan.
Shi kuma Muhammad Ibrahim, duk inda ake yin English film ko audition ko menene, sai ya ƙoƙari ya shigar da ni a ciki.
To dai baba dai da wayo dai ya zaɓi dukansu biyu. Da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi a yau da babanmu, sannan kuma kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, ku bar mana comment idan kuna buƙatar ya dawo ya ƙara yi mana jawabi. Bismillah, ku rubuta comment section. And downloading, ina kallon ku. Salamu alaikum jama'a. To, mun gode sosai da zuwa.
Wadalla.
Yawwa. To, gashi kuma za mu yi selfie.
To.
Saboda tarihi.
Ya kyau.
Mun gode sosai.
To, ba damuwa.
Ga hanya.
Muna godiya.
Mun gode sosai baba.
Yawwa.
Mun gode, mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da babban jaruminmu a yau. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment. Sannan kuma 'yan TikTok, dan Allah mana, ku je ku sa link ɗin kawai. Mutane su je su kalla a YouTube. Me sai kun yayyanka, kun yayyanka, kuna rage wa mutane jin daɗi. Ha ba jama'a. He, kuɗin nan da kuka bani na yi shooting ɗin nan ya fa isa haka. Salamu alaikum.